Muhimmanci akwai wato ainihin Ahlul Khair Foundation da kuma wato ainihin Annadi Sakafi Arabi da haɗin gwiwar su aka shirya wannan gagarumin wato daura. Muna musu godiya na musamman, Allah saka da kai. Yanzu zan gayyaci ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma organizers wanda sun shirya wannan wato daura, wato shugaba a wannan foundation, wato Ahlul Khair Foundation, shine Malam Bukhari Mu'azu, zai zo ya yi jawabi na godiya a taƙaice, insha Allah. Kan fara bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin ƙungiyar Ahlul Khairi Cooperative Society tare da haɗin gwiwan Annadi Thaqafi Arabi, muna godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara haɗuwanmu da saduwanmu a wannan lokaci da muke ƙoƙarin rufe wannan daura da muka gabatar na kwanaki guda 4, waɗanda manya-manyan malamanmu suka karanta da mu. A ɗaya daga ciki shine Dr. Muhammad Sani Khamis Abu Haitham, wanda ya tattaki musamman daga jihar Kano tare da abokinsa Dr. Abdullahi Abdulrahman Abu Ubaida, waɗanda suka karanta da mu waɗannan madara na ilimi a waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah mu ya sake saka musu da alkhairi. Muna amfani da wannan damar gurin godiya na musamman ga kwamiti na wannan masallaci da albarka, waɗanda suka karɓe mu a matsayin baki da muka gabatar da wannan a kwanaki guda 4, wanda muka nemi da cewa muna son zo mu gabatar da wannan daura, kuma suka karɓe mu hannu biyu. Dukkan abin da suka samar a wannan masallaci, tun daga abin da ya shafi wutar lantarki da komai, ba su bar mu mun shigo da wani abu, suka ce sun ɗauke mana wannan. Sannan kuma suka yi ta tarere mu da abubuwa da dama. Muna godiya a madadin wannan kwamiti, muna godiya a madadin wannan kwamiti da muna mika godiya ta musamman ga shi ciyaman da mika mana godiya ta musamman. Da abin da nake son faɗa minti 1 da zuwa 2, tunda an ce haɗaka ne aka yi tsakanin Ahlul Khairi da kuma Nadi Al-Thaqafi Arabi. Na san shi wanda yake shugabantar wannan nadi zai zo da bayani shi ma na godiya. So amma madadin ita wannan Ahlul Khairi, wannan aikace-aikacen take ta faro shi ba tun yanzu bane ba. An samar da ita wannan Ahlul Khairi Cooperative Society a shekara ta 2008, wanda a in ka ƙirga shekaru ya kai shekara 17, wanda sun fara ne daga family, abun ya girma, ya zama ta girma har ta kai wani adadin mutane da waɗanda ake haɗuwa a gabatar da aikin alkhairi. A shekara ta 2018 an yi haɗin gwiwa tsakanin Ahlul Khairi da Islamic Preaching and Public Services, IPPS, wadda take da headquarter a Sokoto, wanda suka yi haɗin gwiwa. A wancan lokaci da ni ne amir na IPPS, muka zo muka haɗe da su Ahlul Khairi, wanda muka samar da abubuwa da dama. Kaɗan daga ciki shi ne Akwai lokacin da aka samu hargitsi a tsakanin musulmai na Burma, wanda ita wannan ƙungiyoyi guda biyu suka yi ƙoƙari suka yi wasu wani asusu na musamman. Za ku gani a wannan flyers da muka bayar, suka yi tattaki na musamman, suka tafi ƙasar Burma, suka kai musu gudumawa na musamman, sannan suka sake suka raba gudumawa guda biyu, suka kai Maiduguri a lokacin da ake abin da ya shafi Boko Haram. Akwai cikin wuraren da ake tara gudun hijira, akwai Almiskin Camp da muka je muka kwana 3, muka raba maganin bako na sauro da abubuwa da dama dai. Wanda muka ci gaba da fara da waɗannan ayyuka. Da ƙarshe akwai abin da ya shafi taimaka ma wanda suke da ƙaramin ƙarfi wurin samar musu da kuɗi ko a taimaka musu a biya musu kuɗin makaranta, da kuma lectures da babban malamin yake shiryawa azumi, duka ƙarƙashin wannan Ahlul Khairi ne. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, bayan ya gabatar da tafsiri, akwai lectures da yake shiryawa ko ake yin su sau biyu a azumi. So wannan Ahlul Khairi ita take ɗaukar nauyi, ita take lura da waɗannan ɓangarori da malam yake karatuttuka na waɗannan karatuttuka guda biyu. Sannan tana abubuwa da yawa, saboda babu lokaci, muna kira zuwa ga al'umma, muna aiki ne na gaba ɗaya da ya kamata kowa ya shigo ya zo yi. Saboda haka duk lokacin da mutum ya samu dama, ba ko a alkhairi ba, ire-iren waɗannan ƙungiyoyi muna da buƙatar su, musamman a jihar Bauchi da kuma sauran jihohinmu na Arewa. Muna amfani da wannan damar wurin ƙara godiya masu kansu ɗalibai waɗanda suka bar abubuwan da suke suka taso daga wurare masu nisa don su zo su ma suka cewa sun amfana da wannan ilimin albarka. Kuma muna musu albishir da cewa insha Allah ba za mu bar wannan daura ta tsaya a iya haka kawai ba, za mu ci gaba da bibiyar malam ya zama an ci gaba da daurawa. Shi yasa ban damu da cewa sai an ƙare ta wannan littafin a wannan daura na farko ba, amma dai malam ya jefa ƙalubale da cewa ku je ku ci gaba da karatu, don wata rana zai sake dawo, kuma wata idan ya dawo zaman farko ya ta jefa muku tambayoyi, ya gane cewa kun yi karatu ne ko kuma kun yi wasa ne. Sannan daga ƙarshe ina amfani da wannan damar wurin a miƙa godiya ta musamman ga waɗannan 'yan kwamiti da muka yi aiki tare da su, wanda tun daga kan babban malamin kuma yayana Malam Abubakar Zailani Kobi, wanda shi ne ya ci na wannan kwamiti na dauran nan, ya cewa wannan abu ya tafi yadda ya kamata. Ba dare ba rana, yana abubuwa da yawa, amma dai sai ya zo ko ya kira waya ji me ake ciki. Muna masa godiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa alkhairi. Muna godiya ta musamman ga Alhaji Salisu Sa'ad, da shi ma tafiya ne na uzuri ya kama shi yasa bai samu halarta ba, yana ba da uzurinsa. Sannan akwai ɗan uwa Malam Abdul Fatah ko Abdulrahman da kuma Malam Abdullahi, Malam Ahmad Abdullahi, wanda su ne muka taru muka yi wannan aiki, da kuma ita Amira wacce take jagorantar mu, uwa ce wacce take matsayin ita ce Amira na wannan ƙungiya, ita ce Hajiya Fatima Aminu Dan Malikin Bauchi, wadda kowa ya san ta cikin gwagwarmaya, ta yi aiki a kafa na NTI, NTA, ta tana fama yanzu haka, su tana ƙoƙari sosai, Allah ya saka mata da alkhairi. Da ƙarshe ina amfani da wannan damar wurin ƙara ba mu wato shawari, musamman su ɗalibai waɗanda wannan daura aka yi domin su, da cewa ita yanzu misali akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, saboda sanin muhimmancin wannan karatu, kowane lokaci an zo muna ƙara jinjina masa, saboda ni yana bani sha'awa in ga cewa ɗalibi ko wanda yake da son yin karatu zai taso daga nesa ya zo ya ga cewa ya halarci wannan daura. Kuma zai ba ku mamaki, cikin waɗanda mahalarta daurar na akwai wanda ya taso tun daga jihar Adamawa, jihar Adamawa Ganye, ya zo don ya halarci wannan daura. Ba mu da masauki, ba mu da abinci da muka tanada wa ɗalibai waɗanda suke nesa, amma duk da haka ya zo yana kama hotel da kuɗinsa, yana cin abinci don ya nuna muhimmancin ilimi. To irin wannan abu ne da ya kamata a ƙara jinjina masa. Allah.
Na zuwa neman ilimi, wani zai tafiyan wata guda na neman hadisi ba ɗaya, kuma ya je ya dawo a nan kuma yana jin wani wasu ma da neman isnadi ali za su dogon tafiya. Duk jiya ma na amsa hadisi mun karanta isnadi ali da isnadi lazim. Irin su Imam Bukhari sukan je neman ulul sanad saboda sai su yi dogon tafiya da samu wannan ba ba su hadisi. To kaga wannan yana ƙarfafa mana gwiwa cewa ilimi duk inda ka ci za a yi shi, ka je ka amfana. A yanzu za mu kira shi ainihin shugaban wato Annabi Sakafi Al'arabi, zai zo shi ma ya mana takaitaccen bayani na godiya, wanda da ganin shi mun san ba sai an ƙara adadi ba, shi ne ya nuna kansa, wato ainihin Malam Ibrahim Ahmad Ma'azu. Shi ma mutum ne jajirtacce mai ƙoƙari a abin da ya shafi na ilimi. Muna barka, muna maraba zuwa kan kalam shi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina ganin duka wani godiya ne da Malam Buhari ya riga ya wakilce ko ya wakilce mu gaba ɗaya mu. Ni nawa nasiha guda uku zan bayar ciki, kuma shi ma ya yi magana akan ɗaya, da injiniya shi ma ya yi magana akan ɗaya, wanda shi ma ba na tsawaita ba. Abubuwa guda uku shine al-ikhlas, na biyu al-muraja'a, na uku shine ma'rifatu manzilatikum bil mujtama. Ay ya ma'shara tullab al-ilm, kusan matsayin ku a al'umma, musan matsayin mu a al'umma. Bari koma na farko, al-ikhlas. Ikhlasi wajen karatu da talab al-ilm abu ne mai wahala, ba wai kawai dan shaitan baya son shi, saboda idan muka kalla wasu ibadu, za ka iya samun sallah ko azumi ko sadaka, akwai nau'i na mashakka a cikin nau'i na wahala, wanda duk wanda zai tashi sallar dare galibi za ka ga tsakani da Allah zai, saboda ya cika kanshi ne daga jin daɗi, ya hau kawo kanshi zuwa wani wahala. Idan bai dan Allah ba, don wa zai? Amma billahi alaikum, wannan inda muke zaune muke karatu, akwai inda ya kai shi daɗi? Karatun nan ba mamaki akwai wanda bai da lafiya a cikin mu, dan ya ji sauƙi ya zo wajen sallah. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa, fi dunya janna man lam yadkhulha la yadkhul jannata al-akhirah. Wallahi fi i'tiqadi wannan janna shine majalis. Babu wani wajen da zaka samu wannan sakina ɗin nan. نزلت عليهم الرحمة وغشيتهم الملائكة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Ba inda za ka samu wannan tumanina ɗin da sakina da kwanciyar hankalin da za ka samu fi majalis. To ganin sauƙin haka da daɗin shi, sai ya zamto cewa da yawa a cikinmu muna yi ne ma don daɗin da muke ji, ba wai don ikhlasi ba mu yi don Allah ta'ala. Wannan nasiha ta farko kenan, da ya tajdidun niyya ikhlas. Nasiha ta biyu, al-muraja'a. Al-Bukhari da injiniya sun yi magana kai. Nasiha ta uku shine sanin matsayin mu a al'umma. Kamar yadda kowa ya sani, menene hukuncin neman ilimi na addini? Fard. Ha? To fard ne kifaya ba? Haka ne ba? Menene ma'anar fard kifaya? Idza qama bihi ba'd saqata al-ithmu 'an al-baqi. To wai wane ne qama bihi ba'd nan ne? Mu ne ba, mu ne ba nan da ake zance. Kenan mu akan mu ba ya zama kifaya ba, yanzu ayin ne. Ina fata an fahimta. Saboda al-ithmu 'an al-baqi nan da ake zance, mu ne fa muka ɗauki wannan nauyin, ba wasu ba. Kai tsammani wani ne zai ɗauki nauyin ne, kai ne. So yanzu ya zama fardu kifaya, a ya zama fardu ayin.
Babu maganan koma, ba gudu ba ja da baya. Guda nawa ne, nawa nawa ne a cikin mu muka san cewa mun fara zuwa majalisun ilmi da wasu a cikin abokanan mu yanzu babu su. Wasu sun koma kasuwanci, wasu suna boko, wasu suna kaza, tare da falalar duka wannan, ba wai na raina ba. Amma wai da fuskoki da nake gani mafi akasarin su duk daular da za a yi sai ka su. Kai kana ganin iyawanka ne ko yinka ne? Wannan hada fadlun min Allah. So ya kamata ya zanto mun gode wa Allah akan wannan tabati da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Ya zanto cewa muna roƙon shi ya ƙara mana wannan istiqama da tabati. Amma ya zanto mun gode mishi akan wanda ya ba mu. Saboda da yawa sun hau layi sun sauka. So wannan, kamar yadda Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin Laftatul Kabid, littafin da ya rubuta akan nasiha zuwa ga ɗan shi, yake ce, inna min dhurriyyati Abi Bakr alayhi, min dhurriyyati Abi Bakr radiyallahu anhu. Sai ya ci gaba da ce, wa tashaghala salafuna bit-tijarati wal bai'i wash shira, fama kana min al-mutaakhirin man ruziqa himmatan fi talab al-ilm illa ghayri, من رزق همة في طلب العلم غيري. Sai yake gaya mishi akan cewa laqad ala al-amru ilayk, fala tukhayyib dhanni fi ma rajawtu. To, wannan nasiha ce da za mu tamu, sai kai tunani a zuriyar mu gaba ɗaya, a family mu, da ɗan uwan, wane ne da gaske yana karatu? Banda kai, akwai wani kuma da yake karatu? Mafi akasarin mu za ka ga kai kaɗai ne, ko kuma ku biyu ne a zuriyar ku karanta, wanda da za a yi tsiye su a ce su karantar da lahallari, za su iya karanta. To wannan kaga kenan magana ma wai ka zo ka fara karatu ka ajiye bai taso ba. Bai taso ba. Idan ba wai mutane gidaje kaɗan ne za ka ga akan cewa kusan gaba ɗayansu, irin su Malam Ibrahim, kusan gaba ɗayan zuriya an ginu ne akan Qur'ani da ilimi. Su Abu Ubaida, su ya Malam Fatah, su ma ya Malam Nafi, su ma za ka ga kusan gaba ɗayansu al'amarin kenan. To amma mutane gidaje nawa ne haka? Ni dai na san zuriyar mu, misali, kakana ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa manomi, babana haka. Ba abin da ya haɗa mu da to wannan idan ba falalar Allah ba, ta ina ne zai zo? Idan ba Allah kawai ya ga dama ba ne ya zaɓe ka. To wannan dole ne mu taya tunawa, ya zanto cewa ya zama mana wa'azi, kuma ya zama to mana abin da zai ƙara mana tabbaci da istiqama fi hada. Ina ganin wannan shi ne su ne shawarwari da zan bayar. Assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan Malam Ibrahim Ahmad Ma'az, gode da wannan jawabi mai muhimmanci sosai. A lura da cewa ga lokacin kiran sallah ya yi, ga kuma garin kama akwai hadari, za mu so wanda za su ɗan yi a taƙaice minti 1, 2 dai haka. Yanzu kai tsaye zan je ga, kafin zo ga shi baƙonmu wanda zai rufe gaba ɗaya, muna da kuma ɗaya daga cikin wato shugabanni har yanzu ne, wato wanda shi ne chairman organizing committee na wannan daura da aka yi, ya samu halartowa, Malam Abubakar Zailani a Kobi Al-Misri. Insha Allah za mu ba shi minti 1 zuwa 2 ya ɗan ba mu nashi ainihin tsokacin akan wannan daura da aka yi. Daga bisani kuma sai mu je ga ƙarƙare a karon kana bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A san da yake zan ɗan gyara kaɗan, da yake duk da muka ɗan yi karatu a Masar muna da yawa.
So inda zai samu, musamman wannan abin da ya shafi ɓangaren ulumul Qur'an ko usulul tafsirin nan da kafin Ramadana, inda zai jaddadu mana, to muna buƙatar duk da Ramadana haka ya sake jaddaduwa. Su duba su gani su wayannan ɓangarori da bakin ɗalibai da kuma shi malam a duba Allah Maɗaukakin sarki taimake mu a zuwa nan ƙara mana. Tunda da aka samu rabi manyan malamai suna tafsiri a cikin gari, su kuma ƙananan ɗalibai suna zuwa nan wajen gari ko kuma tafsirin masallatai mata haka da sauransu. Kowa yana ba da irin gudunmawarsa. In babban malami ne ya zo ya fitar da ilimi, to su kuma ƙananan mutane su irin wa'innan nan na bakin wasu ne, to kuma sai an haska mana ya zama ya wanda duk da za mu faɗa musamman faɗa ne akan da yake ba mu zama muna kan sa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana asiri, Allah kuma ya ƙara taimakon mu akan wannan hanya. Sai kuma kalma ta ta ƙarshe shine ga musamman Ibrahim Ahmad Adamu Muhammad. Manzon Allah ya gwada mace suna tabbata a gare shi yana cewa khairun nasi anfa'uhum lin-nas, mafi alkhairin mutane a cikin al'umma shine wanda al'umma suka amfana da shi, wanda al'umma suka amfana da shi. Shi ma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa albarka cikin rayuwarsa. Sai kuma ya faɗi wani magana shi kuma da zan wajen haka ɗalibai da ni kai baki ɗaya. Ya yi magana, Malam Bukhari ya yi magana, shi ma ya yi magana, na san malam ma duka sun ya yi magana akan abin da ya shafi ikhlasi. Ikhlasi ba abu ne wanda ake yin sa da wasa ba. Yanzu ganin kanka kawai a cikin nan, ka kana cikin nan, to za ka dinga jin gudu. Sha'ani ne shi. Shi sa Abdullahi bin Mubarak yana cewa talabta ilma la lillah. Na nemi ilimi a farkon yanayi kawai don mu buga ne da sauran ɗalibai. Amma yayin da ilimin ya samu ne ba, aba an yakuna illa lillah, sai ilimin ita da kanta sai ta juya. Yanzu daga zarar ka yi karatu, karatu ya yi karatu, za ka ji wa za ka buge. Za ka ji wa za ka buge. In karatu ya yi karatu. Amma in ka gani ana ta wani yayayya, kana wani nuna kanka, ka karanta mas'ala ɗaya, Allah Allah kake nuna wancan lafiya cikin duniya. Alama ne na rashin ikhlasi da kuma ƙarancin ilimi. Domin Larabawa suna cewa sigarul kilabi aktharul ighar. Ƙananun karnuka sun fi kowa cara inda aka wuce. Suna ta kuma Hausawa suna cewa jarkan da ba ruwa a cikin mabuga ya ƙara. Duk wanda ke ga yana ta ihu yana fankama, kamar yadda manyan malamai ne suka faɗa, irin su Imamu Shaukani suke faɗa ko irin Imamu Al-Auza'i yake faɗa cewa al-ilmu salasatu ashbari, ilimi yana da matakai guda uku. Man hasala ala awwal, wanda yake matakin farko, takabbara wa tafakhara wa tajabbar. In kaga mutum yana fankama, yana cewa a zo a buga, ko yana cewa ba wanda ya san kowa, to zai fara gani. Amma man hasala ala thani, wanda yake mataki na biyu, ya tawada, da ya fara kankan da kai. Wanda ya je mataki na uku, zai gane cewa dama bai san komai ba. Sai ka auna da maganganun su Imam Ahmad, yana cewa duk lokacin da ya ƙara zurfafawa cikin ilimi, yakan ƙara gane jahilcinsa. In ka auna da wannan magana Imam Ahmad. Kuma cewa idan kana ilmu nafi'an kassara sahibi, in ilimi zai maka amfani, da ka ga ya murkushe shi, ya murkushe shi. Amma ka ga mutum yana alfahari, yana fankama, to bai san komai ba ne. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana asiri, Allah ya taimake mu. Ina godiya ga kowa da organizers na masallacin da suka ba mu haɗin kai, suka ba mu haɗin kai da har da manyan manyan dattawa. Darasin farko ne da dattijo ne wanda bai gaza shekara 75 ba, da shi aka zauna har sai
90 94.
A gida ma nace bai gaza ba, wai na ce shekaru 70. Haka har aka fara karatu har aka gama. Kaga wannan alama ne da ya nuna cewa akwai alheri a cikin zuciyarsa.
Wanda da
Assalamu alaikum.
Ya saka da alkhairi, Malam Abubakar Abdullahi. Kafin na kira shi babban mai masaukin baki kuma shi ne chairman kwamiti na wannan masallaci, babanmu Alhaji Hassan Adamu Shira, akwai buƙatar kira ɗaya daga cikin ɗalibai ya wakilci dukkan ɗaliban wajen miƙa godiya ga shi Sheikh Muhammad Khamis Adam Abu Haitham da kuma ainihin Dr. Abdullah Rahman da wannan wato jajircewa da suke wajen karantar da mu har na tsawon kwanaki. Zan kira Malam Ibrahim Sani, insha Allah zai zo a madadin ɗalibai gaba ɗaya ya miƙa jawabi na godiya. Daga bisani kuma insha Allah sai mu kira shi shugaba gaba ɗaya sai ya rufe ainihin taron. Malam Ibrahim, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da ƙarshe zan kira shi babban mai masaukin baki, wato shugaban wannan a ainihin masallaci, Alhaji Hassan Adamu Shira, akan kala bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ya uwa musulmi. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa. Muke halartar irin waɗannan abubuwa waɗanda ‘ya'ya da jikoki suke halarta. Na yi farin ciki, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin ‘ya'yanmu, yana ɗaya daga cikin manyan almajirai da suka zo suka yi jawabi yanzu a nan, Ibrahim Aminu Mazu. Allah cikin ikonsa da yardarsa, ina cikin manyan abokai uku lokacin da za a yi auren mamansa Aminu Mazu. Lokacin na ya ce a ban shi to ba ƙaramin alfahari ne yau in haifi ɗa, ina ɗauka ma wani wanda magana ne sai da zai ga cewa ni ɗana ne. Sannan su Malam Babba da Malam Ibrahim duka ƴan uwa ne, wasu daga cikin su ma kakannin mu ɗaya. To alhamdulillah, mun gode Allah, Allah kawo wannan lokaci ake ta ƙoƙarin faɗakar da mutane akan abin da ya kamata a yi na musulunci domin a samu tabbataccen rayuwa mai inganci. Da farko zan miƙa godiya ga mai girma gwamna da ya asasa wannan masallaci, wanda har yake ba malaman addini sha'awa a zuwa gudanar da abubuwa makamantan waɗannan. Inda so samu ne ba za mu gajiya ba, ko da kowane bayan wata uku a zuwa irin waɗannan al'amura, saboda muna tsayayyen malami, Malam Aminu, yana ƙoƙari ainihin wajen tabbatar da irin waɗannan abubuwan suna gudana, ba wai suna da masallaci ba. Shi ma Allah mashi albarka, Allah saka masa da alheri. To a taƙaice malamai sun yi jawabi. Ni jawabi na na zamantakewar rayuwa ne ta duniya. Dan ba zan shiga hurumin da ba ni da isasshen ilimi a kai ba. A je ne jawabi da nasu da hadisin da wannan abin na suna su. To amma a taƙaice, ku da kuka zo kuka halarci wannan daura da wanda suka yi mata da maza, ku ne solution na Najeriya. Ƙasar da tana cikin bala'i, ana fama da talauci, ko ba haka ba ne? Ana fama da rashin ingantaccen shugabanci da sauransu, kowa yana wayo Allah. Abin da ya kawo ka tafi jiya na ga su malam dokta da sauransu, raunin imani da rashin tsoron Allah. Because idan muka samu shugabanci mai tsoron Allah, ko ba haka ba, da ingantaccen imani, dan ba za ka ce musulmi bai da imani ba. Kuma abin takaici shine duk inda aka ƙara wani abu wanda yake ya jawo fitina, in ka tona a hankali za ka samu malamai a musulmai ciki. To sai ya zama da yanzu maimakon a tsaya a rinka karantar da mutane waɗanda za su shugabanni na gaba cewa ga abin da Allah ya zayyana so da su tsaya a kai don jama'a su samu mafita, amma a ya gagara. To saboda haka ku da kuke wannan karatu, a nasiha da malam dokta ya shekaran jiya ya yi magana akan wani uba da ya kwanta a asibiti yana jinya, iyayen ‘ya'yansa watakila a age bracket ɗin sun je suna surutu a asibiti. Allah sai ya ba shi baiwar fahimtar abin da suke faɗa. Yana da wani ƙaton fili, na fahimci malam sosai. Suna so babansu ya ba su kuma ya sai da filin nan dan zai yi miliyan barkatai don su sha shi da kuɗin. Allah ya taimake shi, yana cikin wannan jinya, Allah ya sa zai rayu, ya miƙe daga baya yana fitowa daga asibiti ya sayar da wannan fili, ya nemi jari zuwa gari. To saboda haka ya kamata ku da kuke koyon wannan karatu, ba wai zama a ji daura ne kawai da larabci ko a yi hadin Qur'ani shi ba, wannan shimfiɗa ce kawai. Ce na gaya wasu mana, idan waɗanda suke haddan Qur'ani suke zama 'yan gari a Qur'ani, maza da mata, za su yi Damuwa da al'amarin da talakawa suke shiga ciki, za a yi maganinsa. Idan wanda bandit za su kashe, inda Allah zai ba da iko ya fito daga kabari, zai ce bai san dalilin da ya sa aka kashe shi. Shi wanda yake kisa, an kai ka ba shi miliyan 10, ba zai ce ma ga dalilin da ya sa yake kisan ba. To saboda haka a taƙaice ina roƙon a kuma abokan ilimi. Jiya na gaya su malam zan yi muku zama wuce duk duniyar nan ba inda ake karatun Qur'ani ake haddasa a kan lokaci, ko ba ka ba, irin Najeriya. Kai ko alwala duk duniyar nan, Balarabe Saudiya ma ya faɗa cewa Najeriya ma ta fi kowa da sanin alwala. Amma me yake faruwa? Abubuwan da muke aiwatarwa akasi ne na abin da yake. Kuma matsalar Najeriya goma sha ɗaya, tun jiya na gaya su malam musafuris, malamai ma sun shiga ciki. Wasu azzalimi zai je yana neman mulki wanda ba zai adalci ba, su ce zai samu, amma sai ya kauce ce ya yarda. I stand to be corrected. Zai ce a gaya masa abin da zai yi. Boka ne zai gaya wa ɗan takara ya ce sai ya ci a hanjin jariri ko mai da sauransu ya samu nasara. Kuma zai yi cikakken musulmi wanda in ya rasa sahun gaba a masallacin da ya gina gidansa gaba zai mutu, amma a bakin zuciyarsa ba ƙarfin imani. To ya kamata malamai maza da mata, idan akwai irin waɗannan mutane, a rinka musu nasiha. Yawanci yanzu malamai abin da suka dogara kai shine idan sun ga kuɗin za su ɗan samu wani abu, amma malaman ba duka ba gaskiya. Sai a ce ka gina gida da masallaci, za a gina maka a aljanna, za a gina ma gida a aljanna. Na ga duk ba sai mu nemi ruwan a banki aljanna a sauwaƙe. Ba sa gaya musu kuɗin sai na halal. Sai ga ana ta bunƙasa, sai a babu wani abu, babu wani abu, masallaci da ta sha babu. You know, zuciya ba ta da kyau. Wani sai ya sha jinin mutum ya zo masallaci ya ce zai sallah, kuma ya daga hannu. To da Allah ina roƙon ku, ku taimaka, ku rinka wayar da kan mutane. Da yawa daga cikin kuna da tarbiyya yawa. Ta ɓangaren mata, kar ki yarda kawai mijinki ko mijin yarki ya so mota ta miliyan 13 ko 30, da ki tambaye shi a ina ya samu kuɗin ba. Ina fata an fahimce ni. Yawa abubuwa duka wasu wani abubuwan mu muke encourage nasu cika a kyauta ka sai wani yawa. Amma masallaci zai zauna ana ce ba a samu kaza, ba a samu kaza. In kana neman aljanna, ya kamata a ce duk masallaci da mai girma gwamnan na ya sassa, ya kamata a ce a duk lokacin da muka tashi wata matsala akwai da suke taimakawa, akwai su yawa ta hannun chief imam da mai da sauransu. Kuma Allah ya taimake mu, wasu daga cikin ku iyayenku suna da ƙarfin imani, suna taimako. Kamar shi abokin mu Alhaji Ahmed Masu, baban Ibrahim ɗin nan, in ka ba shi miliyan 10 ba zai gaya maka yawan marayu da yake taimakawa ba. Kuma it's a daily basis, on a daily basis. Ko gidajen da yake gina wa iyayen marayu su shiga ciki da 'ya'yansu. So mun gode Allah, mun haifar da 'ya'yan da suka rungumi sha'anin addini. To in kowa rabi ko sun yi fara da cikin iyaye na siyasa, to ina da kamar ƙasar na su zauna lafiya. To a ƙarshe akwai bala'i waya. Duk wurin da na samu kaina zan yi jawabi a gurin da ake saukan karatu, sai mutum ya haddace Qur'ani yana bunƙasa cewa ya ga malami ko kuma malama, har ana nema mata wuce cewa ga fa malama ta sauke Qur'ani. To karatu in ka gama sauke Qur'ani ka shiga rayuwa ta gaba, to a nan ne za ka ba da karatu. Ka tabbatar ka haddace, ka san fasara abin da ka karanta, sannan kuma kana kwatanta roƙon Allah ya baka ƙarfin hali na aikata abin da ka koya a makaranta. To amma yanzu waya sai ga namiji ko mace ya zama ɗan gari a Qur'ani, amma da zarar ya sauke karatu ya koma gida, idan dare da kyar zai ɗauki Qur'ani sai ya karatu na minti 10, amma zai yi chat da ko menene na awa 40. ‘Ya'yan da yawanci mata ko da ba control, sai a je a yi sallama ce mama zan je in kwanta, sai a gama ƙofa har sai an buga duke dan wata ta kwanta. Idan kika tafi a hankali kika buɗe window, za ki ga ta sa ƙafa sama tana tsalle, ana tara abin da sauransu, ana chat da masoyi. Abin da aka karanta a haddar da aka yi na Qur'ani sai ka samu a wata da duk ta zube ladan da ko ba amfani da abin da.
Masallacin Sahaba ma, wanda Malam Abdurrahman yake limanci, sakataren alhazai na jihar Bauchi. To, irin kowane daga ciki, ko da yake ma lokacin da Malam Aminu ya gaya min cewa za a ya gaya min yau, sai na ga ba su kai yadda, ba san me ya faru, Allah dai sa alkhairi, sai na ga ba su kai yawan abin da zai na mana ba. Da farko ina fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muke gudanarwa ta fuskar addini. Allah cikin ikonsa da rahamarsa, Allah ya rubuta mana a mizanin ayyukan lada. Malaman da suka hassasa wannan ƙungiya, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da haƙuri, don it's a very serious challenge. Duk abin da aka ce maka na addini, very serious challenge. Yanzu muka fita muka ce kowa abu da yake a cikinsa ya kawo, in aka tara kuɗin nan, ba zai kai 200,000 ba, ka shida. Amma inda lancin zaɓe na wata jam'iyya, ba zai ce wannan unguwar, wanda zai ba da miliyan 10 sai ya kuɗi. To, da Allah ya kamata mu taimaka harkokin addini, kuma da kuke tasowa ya kamata ku yi kishin addini. Don idan ba a kishin addini an yi abubuwan nan ta fuskar da Allah zai yaba da, to gobe sai ta tashi. Allah kuma ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabi na musamman daga shi babban mai masaukin baki kuma shugaban kwamiti na wannan masallaci, Alhaji Hassan Adamu Shira, Allah ya saka da alheri. A za a gafarce ni, ya kamata kafin na kira shi mai masaukin baki, in kira ɗaya daga cikin ɗalibai mata, ita ma ta ainihin wato nuna godiya a madadin su ɗalibai mata ɗin. To an yi tsallake, amma dai ina fata za a gafarce ni. Yanzu akwai wireless microphone nan, za a miƙa wa Malama Aisha Sunusi Katimu ta ba da nata jawabi a madadin ɗalibai mata wanda suka halarci wannan ainihin daura. Da fatan Allah ya sa mu dace. Sai a miƙa mata ainihin mic. Na'am.
Astaghfirullah wa atubu ilayk. A, da ki fito fili.
Alaikum salam.
Ta ɗan fito.
Zan fara wannan saƙo na yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu ikon halartar wannan taro mai albarka na daura wanda aka gudanar a cikin nasara. A madadin dukkan ɗalibai mata, ina miƙa saƙon godiya na musamman ga waɗanda suka shirya wannan gagarumin taro, wato Ahlul Khair Cooperative Society da haɗin gwiwar Annabi Sawaf Arabic. Hakika wannan ƙoƙari naku ya nuna jajircewa da kishin ci gaban ilimi da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya saka muku da mafificin alheri, ya tabbatar muku da ɗaukaka a duk inda kuka tsinci kanku. Bugu da ƙari, muna miƙa godiya mai zurfi ga malamai masu daraja, Dr. Muhammad Khamis Abu Haitham, wanda ya nuna jajircewarsa ta hanyar dogon tattaki daga Kano zuwa Bauchi don halartar wannan taro. Da kuma Dr. Bello Abdulrahman Abu Ubaida bisa gudunmawar da suka bayar. Malamai sun yi mana wa'azi da ilmantarwa cikin hikima, suka kuma ba mu shawarwari da za su zama mana haske a cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malamai ilimi, basira, lafiya, nisan kwana. Allah ya saka
Mun yi, za mu tura link ɗin a group.
Ya sanya wannan aiki naku ya zama sadaka.
Za mu je za a yi recording ran Juma'a za a saka.
Haka kuma muna tura saƙon fatan alheri ga duk masu hannu da
Ya fita wani tunda ai tana gama an kammala sai
taro nasara da ci gaba, ya kuma sanya wannan
Yara kawai mu ɗauki ɗalibai kawai, rabu da ita. Shirye ta kawai mu ɗauki ɗalibai kawai.
Muna roƙon Allah ya ba mu ikon amfani da dukkan darussa da muke amfana da su. Allah ya sanya mu cikin masu tsayawa da gaskiya da riƙon amana tare da amfani da abin da muka karanta muka koya. Da wannan muna sake maimaita godiyarmu ga malamai da masu shirya daura da kuma duk wanda ya ba da gudunmawa ta kowane fanni wajen ganin an gudanar da wannan daura cikin nasara. Allah ya saka da mafificin alheri. Mun gode.